أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولهه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو وتر به علينا كل ما شئنا وأردنا وتركنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا الله الغيوب يا حفيظ يا من لا يعوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض عجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 31 a cikin sura ta 51, ita ce suratul Najmi, inda Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani wato cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ke shiryar da wato wanda ya ga damar shiryarsuwa, shine ke ɓadda wanda ya ga damar basuwa. Wato inda ke cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da a cikin ƙasai, walillahi, na Allah ne, mallaka ce ta Allah, wato bayi ne na Allah. Sannan kuma wato yadda Allah ya ga damar sarrafa su duk haka yake sarrafa su. Ai Allahu malikul, shine mamallaki, lizalika, ga abin da a cikin sammai da ƙasai. Wa minhu daddu, yana daga cikin ainihin waɗanda suke bayan Allah ne, Allah na sarrafa su wanda ya ga dama. Akwai daga cikin su akwai batacce, addallu batacce, ni jiya nace mai basuwa, batacce ake nufi ni kure. Wal muhtadi, da kuma mai shiriwa, dukan su ismul fa'il ne a kula da shi. Wato da ainihin batacce da mai da shiryayye dukkan su wato Allah ka sarrafa su. Ma'ana Allah yulillu, Shina ɓadda man yasha'u, wanda ya ga dama. Sai nace jiya liman ka tambaye, nace ma lazimi na muta'addi, muta'addi ne daga adalla ne. Wallahi sai da an kasa ga rediyo da jiya. Wai hadi shi na shiryar da man yasha'u, wanda ya ga dama. Ma'ana wato Allah madaukakin sarki shi ka sarrafa abin da ya ga dama. Allah shi ya san wanda ya ɓatacce, shi ya san wanda a shirye, shi ya san wanda ya ɓatacce wanda ka dawama cikin bata, shi ya san shiryayye wanda ka dawama cikin shari'a. Wannan aikin Allah ne. Saboda wannan ayar yanzan masana Allah duka suka kasance koyo shi suna jin tsoron su'ul katimati. Duk da Allah huwa allazi yudillu wa huwa allazi yahdi. To duk da Allah shi ka ɓatar suwa, shi ka shirye suwa, to dole ka zan cikin sauna, kakka amince, ba za a amince ba. Shi yasa su mutanen Allah koyo shi suna bainar kaifuwar raja, saboda rashin dogaron su ga aikinka. Aikin mutum ba shi da shi aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi ma ya ce ba wanda aiki ne ka shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai ya rasu? Ya ce haddi sai in Allah ya rufe ni da rahamarsa. To kaga wannan annabi ya faɗi haka, bale kai wanda ba kowa ba. Saboda haka koyo shi a zan tsakanin tsoro da ɗan maha kamin a kai girgara, an aka kai wani hali kuma wato a tsaya akan ainihin ɗan maha kawai. Liyajzi allazina asa'u, Allah ya yi wannan domin ya sakan kama allazina waɗannan asa'u da suka munana. Allah shi kiyaye mu. Allah kenan, addalina kenan, shi saka musu bima amilu da suka abin da suka aikata min shirki da kafirci wa gairihi da waninsa, ko kuma kaba'ira. Waye da kuma saka ma allazina ahsanu, su koma ga mutadi waɗanda ainihin suka kyautata bi tauhidi kaɗaita Allah wa gairihi da wani su min da'ati da da'o'i, shi ko ya saka musu bil husna da kyaukyawa, shine aljanna. Don babu abin da adda kyau da daɗi wanda yake kama aljanna. Ayil jannati shine ita ce aljanna. Nan ya ce al-musii'ina wal muhtadina. To nan Allah ya ce wa bayyana muhsinina, su ne muhtadina ɗin nan. Ya bayyana da al-muhsinina masu kyautata da bi kauli zance da ce alladina ka an sa irin sa'alaka, kamar mai tambaya na ya tambaye ka ce shi waɗanne na an muhsinan nan don zan cikin su. Allah ya ce alladina yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗannan da ka nisanta babban zunubi, wal fawahisha kuma da alfasha. Fawahisha da kaba'ira duk manya manyan zunubi na, amma fawahisha ta ma haimuni. Allah shi kiyaye mu. Waɗanga biyu duk manya na, alkaba'ira wal fawahisha. An lura manyan zunubai wal fawahisha da alfashoshi su ma manyan zunubai na, waɗanda suke su babban muni gare su, su fawahisha din. Illa lamama, sai ƙananan zunubi, sai ƙaramin zunubi kawai. Allama ba ƙaramin zunubi, huwa su ne asigaru, huwa sigaru, su ne wato sigarun zunubi, su ne ƙananan zunubai. Kan nazarati, amma na wasa wa nazar haka ne? Eh, wa nazarati ko kan nazarati? Madalla, na wasa wa nazarati ko riwa gani kan nazarati, wato kamar dibi, amma ba irin dibin ɗan kama ba. Eh, ba wai ka diba ka ƙohuwar ka riƙe ka ƙi da kanka ba, a ka diba dibi guda sai ka janye. In ka ga abin da ya haramta gare ka na, ka janye. In ka ga abin da ka jawo ma kibiya na ta nashe ka, sai ka janye. Wal qiblata haka nan sumba, abin da aka ce ma sumba shine kiss. Da Hausa sumba, da Turanci kiss. Mahi yawa mutane sun yi wahaitarsa saboda ta'ammuli da kayan kalle-kalle sun yi gane shi. Shine mutum shi rungumi, wato shi sumbanci huskan mace ta sumbanci ta nashi, shi aka ce ma kiss. Wallan sata da shafa, waɗanda duka ƙananan zunubi na, da ka tuba ga babban zunubi su, da ka bar babban zunubi, da ka bar shi, shikenan an yahe ma waɗanga. Wa huwa in an ɗauki wato waɗanga zunubai ƙanana ne, to ya zan istisna'u, istithna'i munqadi munqadi, don an raba babba da ƙarami. Wal ma'ana, ma'ana lakinin lamama, Sai dai su ƙananan zunubai yughfaru, ana gafarta su, bijtinabil kaba'iri, da nisantar manya-manyan zunubai. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, wasi'ul maghfirati, mai yalwar gafara ne. Allah ka samu cikin gafararka. Bizalika, da wancananka, wa bi qabuli tawbati, kuma mai yalwar gafara na da kuma karɓar tuba. Wanda zala wagga aya da za mu karanta, wato ta sauka, wato fi man kana, ga wanda ya kasance ya ƙulu, wato yana cewa salatuna, sallar mu, ma'ana shina bugun gaba da sallarsa. Waɗanda ka irin wannan ikirarin suna bugun gaba, suna kuɗi wai su sun yi sallah kaza, kullum raka'a kaza suka yi kullum. Haka nan siyamana, ai kullum Litinin da Alhamis duk azumi ne kai, ko kullum azumi ne kai, in ni yau bai yi gobe. Hajji na hajjin mu ai shekara duk sai na yi hajji, hajji na kaza. To waɗannan masu wannan kurin suna kuri da waɗannan ayyuka nasu, Allah ya ce huwa alamu ba, Allah shine masani, alimun shine masani. Shi aikin ga da suka yi, shi suna yi na don Allah ɗai, ko suna yi na don wata manuha? Na ba mu bayanin wani bawan Allah wanda Allah ya tasowa a cikin sirrul khayala. Bawan Allah ne ana ce mai Abul Mansur, ya yi rashin lafiya, kowa ya ke bautar Allah ta yi da zama ne ta ƙi, amma shi na rashin lafiya na kama shi, sai ɗaya hankali ne tashi, sai ji tsoro, ya yi taraki yana ta kuka. Sai ɗa ne ce, "Baba, ai ka ba mu tsoro, ba mu aza kaza haka ba." Ya ce, "Yanzu kai irin ka matsayinka na ga ka kace haka kana kuka don mi?" Ya ce, "Abin da ya sa ni kai wannan wane, saboda wata hanya zan shiga wadda wannan hanyar ban san ta ba, sannan zan canza wurin zama, wannan wurin zaman kuma ban san wanda yake ba. Kaga wannan ya ban tsoro, shi yasa nika kuka." Shikenan ko Allah ya kaddarci ashe ciwon ajali na ya gani, sai Allah ya mai da mutuwa. Bayan ya mutu, bayan an yi kwana 4, sai dan nan Allah ya gwada mai shi cikin mafarki, ya ce, "Baba, wane hali kake?" Ya ce, "Yanzu ka ina cikin hali kyakkyawa, don na iska Ubangiji arhamar rahimina, don na iska Ubangiji mai mahijin kan masu jin kai. Amma fa akwai mukasama, mu yi mukasama da shi, mu yi da jaye da shi." Ya ce, "Domin ya tambaye ni, ya ce mai Abul Mansur, na rayar da kai shekara 70 duniya." Ya ce, "Aikin mi ka yi mini? Wannan rayuwar da ni baka, aikin mi ka yi mini? Na baka lahiya, na baka kaza, na yi ma kaza, na yi ma kaza, to kai aikin mi ka yi mini?" Ya ce, "Allah, na shekara 60 ina azumin watan Ramalana nasu, ina ƙiyamun Ramalana nasu." Allah ya ce, "Ai ban karɓi azumin nan naka ba, ban karɓi ƙiyamun Ramalana nan taka ba." Ya ce, "To Allah, na shekara 40 wato ina jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah." Allah ya ce, "Ai ban karɓi jihadin nan naka ba, saboda baka yi shi don ni ba." Ya ce, "To Allah, na je hajji har so ɗai ɗai ɗai, har na hajji 30." Allah ya ce, "Ban karɓi hajjin ka ko guda ba." Ya ce, "To Allah, na yi sadaka da dirhami 100,000 kuma cikin abin da ni tsawarwarin hannuna." Allah ya ce, "Ban karɓi sadakar nan taka ba." Ya ce, "To ashe na halaka." Allah ya ce, "A baka halaka ba, ba na halaka wanda ya shekaru cikin musulunci irinka. Sannan kuma na gafarta maka akan wata rana ka ga kaya akan hanya ka jaye ka da mutane su taka. Wannan aiki ka yi shi saboda ni, ni ko na yahe ma saboda shi." Kaga wannan ba a amincewa. Kada ka ga kana wani abu na aikin addini ka ɗora bugun gaba kana takama wai kai don ƙwarai kake, ko don kana yin wannan abin. A ina mai yiwa na Allah bai ansa ba. Huwa a alamu, wato Allah shine masani bikum da ku. Wato idan sha'akum, saboda shi Allah madaukakin sarki shine ya fare ku min al-ardi, da ƙasa. Ai wato abin da aka ne a sha'akum, wato khalaqa abakum, ya halicci babanku Adama, Adama min turabi, daga turɗa. Shine ya to ya kage, ma'ana ya kage halitta Annabi Adamu daga turɗaya. Wai zanto ku kuma, sannan kuma mu muka fare ku ajinnatu, wato kuna tayi Wato jam'u janini, taron janinu na shine taron tayi, kuna tayi fi budunikum, cikin cikin uwayenku, wanda a cikin tayi, cikin cikin uwa ta yi, a ƙaye sani zai rayu ko ba zai rayu ba. Allah ya fake shi har ya kai shi ya cika halitta ta yi, har ya kai shi ya hura mai rai, har ya kai shi ya bayyano da shi duniya, har ya kai shi ya rayar da shi, ya shayar da shi, har ya kai shi lokacin da ya kai ɗaukar takalifi. Ai Allah ya mai komi. Wato fi buduni ummahatikum, kuna cikin cikin uwayenku. Don haka Allah ya ce kada ku gwada min arzikinku ko sallar ku ko min ajinku, wala tuzakku anfusakum. Allah ce to don haka kada ku tsarkaka kawunanku, la tamdahuna, kada ku yabi ka, la tamdahuha, kada ku yabi kawunanku, ai kada ku yabe ta ala sabilil ijabi, amma ga ainihin hanya ta mamakantar da kai. Wannan ijabi dama shi ka halaka mutanen Allah. Mutanen banza ba su da matsala, don shi bai koyi aiki ƙwarai ba zai shi mamaki. Kai shi ijabi shi ka halaka bayan Allah. Mutumin Allah shi na ganin Allah ya taimake shi kullum, kowane dare cikin dare ƙarfe 3 ya tashi, sai ce ai ni kullum ƙarfe 3 na tashi, ban kwantawa sai na sallar subahi. Ko ai ni ban, in dai da daddare, in ka ga na kwanta da dare to na sallar subahi, in ko ga kana kwanta da dare kwana ya ɗauke ni. To kana ta kana bi. To wannan ijabi kenan. To in ka faɗi wannan bisa ga ijabi, to shi na ka lalata aikin bayan Allah. Shi ujubi, ana ce da shi ujubi. Kada mutum ya sanya ujubi. Su bayan Allah da ɗai ujubi ka halaka aikin su. Cikin dare ka tashi kana ibada, ka yi ka gaji, kana zaune hankalinka ya kwanta, ka ji ka yi da'a, sai ka ce ai yanzu ba wanda a warke sai irin mu. Kaga duk aikin da kai ya rushe. Saboda haka ta kowane lokaci in ka wa Allah aiki, kai mai ɗayan abu biyu, kai mai ko ganin kasawarka, ko kai mai don godiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato in shina aiki alheri, ya saba saboda sallar dare har sai da ƙafafunsa suka ƙaba. Aisha ta gani ta ce, "Haba ya Rasulullahi, shin wai ashe ba Allah ya gafarta maka ba? Kaka tsayi kana wannan wahala?" Ya ce, "Haba Aisha, ashe ni bai kamata in zan bawa mai yawan godiya ba?" Sai ƙure ta. Saboda haka abin da aka so, ka zan bawa mai yawan godiya, ba bawa mai aiki kana kallon aikin ka ba. A'a, kalli wanda ka kawo aikin. Idan an kiyasta aikin ka da halittar ka ma, banda abin da haka ci da abin da ka sha, a'a, kiyasta shi dai da halittar ka. Wani bawan Allah, Allah ya jarabe shi da rashin lahiya. Wata ran Shehu da ya ba da wannan misali, ya ce ya shekara 70 shi ma da wani abu a duniya, bai taɓa rashin lahiya ba. Sai ran Allah ya jarabe da ciwon fitsari, ba ya kasa fitsari. Ai ciwon nan da ya same shi na fitsari a washe mutu. Sai aka kai shi wurin likita. Da aka kai shi wurin likita, likita ya ba shi magani, ya yi mai abin da aka yi, sai fitsarin nan ya fita, hankali ne ya dawo. Sai mai aiki ya gyara mai mahitsara ta yi, har ya hitsari nan. Bayan ya gyara mai, shi kenan sai likita ya yo bil, ya yo bil ya kawo. Da ya kawo mai bil, sai ya ga bil, sai ya ɗauka bil ya karanta, ya ga kuɗin da ya sa, sai ɗaya hushe da kuka. Sai likita da ya hushe da kuka, likita ya ba shi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri baba, ba ni, ba ni. Sai ya anshi bil ɗin, sai ya je, sai ya rage kuɗi, sai kawo. Da ya kawo, sai ya ba shi, ya ce, "Ai ba ina buƙatar ka rage kuɗin ba, abin da ka yi duk ya yi, kai ne abin da ya sa ni kawa kuka. Kai yanzu shekara ta 70 da wani abu, Allah ya bani lahiya, ban taɓa samun matsala ba, amma Allah bai taɓa karɓar ko kobo garan ba. Amma yanzu gashi yau kwana 3 kawai fitsari ya dame ni, yanzu ka yi min maganinsa, ga kuɗin da ka ce in bayar, to nawa na Allah yanzu inda Allah biya ne nake, nawa zan biya Allah? Ni abin da nake kuka kenan." Ka gani? To don haka yaya za ka yi ka biya Allah? Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Aikin da ka yi, kakka dogara gare shi, ka dogara ga imaninka da niyyar baka, ka yi imani na har abada.
Ayyukan ga da kai na alheri, kayan niyyar baka barin su har abada. Khairul umuri ma dama sahibuha alaiha wa in qadda. Sai ka niyyar wato wanga aiki da kai kana yi ne da niyyar baka bari har abada. Mallan ya ce amma ala sabilil i'tirafi, amma bisa ga fuska tabarki na ainihin gurci bin ni'imati da ni'ima, wannan fa hasanun mai kyau ne. Amma ka yi abu wato don ka yi bayani a kai ne, ka ba da labari a kai ne, amma ba da labarin na ta haddusan bi ni'imatin lahi. Allah ya ma arziki ka samu ka yi abu kaza, ai Allah ya mi arziki kai bana an sa kuɗin haji, ai Allah ya mi arziki, ai sai da sai da kaza da sai da kaza da sai da kaza da kyan da cika da samu da ta haji. Da niyyar wai abubuwa ga da kai tarkace, da niyyar ta haddusan bi godiya Allah ne da Allah ya ma arziki sai da kanta. Wannan shi aka ce mata haddusan. To yin wannan Allah ma ya hora ai, ya ce ma annabi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Amma ni'ima wadda Allah ya ma, da Allah ya maka, wannan Allah ya ce ka zantas, ka ba da labari, wannan ba laifi, don ka jawo hankalin wasu su ma su zanka irin wannan aikin naka. Wannan mai kyau, wannan shi mai kyau ne. Huwa alamu, Allah shine masani, alimun shine masani bi manittaqa, ga wanda ya kiyaye tsoronsa. Allah ka samu kiyaye tsoronka. Afara'aita allazi tawalla.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
Allah maɗaukakin sarki yana mana bayani har yau nan shi ko dalilin sa kawai ga aya Walidul Mugira. An san Walidu dan Abdullahi ko dan Muhammadu dan wa suna haɗuwa da manzo Allah a cikin kaka na biyar, shine Murata. Suna haɗuwa da manzo Allah ga kaka na biyar. To shi Walidul Mugira shine manzo Allah ya tsare shi wata rana, sai ya bankaɗa mai wa'azi, sai hankali ne tashi, sai ji tsoro. Da ya ji tsoro sai ya ce kai, wanga abin da Annabi Muhammadu ya faɗi ya tabbatar da gaskiya ne. Sai ya koma gida ya zama ne ya kwanaki bai hito garka ba. Sai Qurayshawa suka jiya, sai suka tarar da shi gida, suka iske suka ce ba Walidu lafiya karon ga? Ya ce kai, ya ce ai na zo wurin Muhammadu, Muhammadu ya karanta min Alƙur'ani, abin nan da ni jiya na tabbatar da ba bokanci na ba, na tabbatar da ba sihiri na ba, kuma abin nan na tabbatar da wato ƙasa ne akwai ruwa, sama ne akwai 'ya'ya, kuma na tabbatar da wannan magana ba zancen mutum na ba ko aljani, zancen Ubangiji talikai na. Saboda haka ni ina jin tsoron gamuwa da Ubangiji na, ina tsoron azaba Ubangiji na. Sai suka ce a sai dai suka yi suka ƙyale. Sai aka je Kaba, sai aka ɗora labari, aka ce a saba Mugira, saba Mugira. Sai ana cikin wannan sai Abu Jahal ya zo. Wato da ya zo sai ya ce musu mina na? Suka ce ai Mugira ya barkace, ya bi Muhammadu. Ya ce a'a, ya ce ku ban da shi, ni ina jayo shi, kun san girman ka gaigare. Sai ya tashi ɗaya iske shi gida, ya ce ah Mugira, na ji abin da aka ce ka faru ya faru haka ne. Ya ce nami? Ya ce an ce ka karkata ka bi Muhammadu, an ce min lalle wai kai an ce yanzu ka koma yaron Muhammadu, ka koma yaron marayan gidan Abu Kafsha. Ya ce ni? Ya ce ina? Ya ce ai ni ban bi Muhammadu ba don in zan yaro ne. Muhammadu na duk yadda zai bani. Ya ce ai bai da duk yadda zai bani, mi zai bani bale in bi shi don abin? Ni na bi Muhammadu na don abin da ya karanta min ni ji gaskiya, shi yasa ina jin tsoron gamuwa azabar Ubangiji na. Ya ce shi ɗaya na? Ya ce shi ɗaya na. Ya ce to in don wannan, in don azaba ce, kaka jin tsoron Muhammadu, kaka jin tsoron abin da Muhammadu ya haka bi shi ka zan yaro ne, to ka koma ridda, sannan ka bani raƙumi 100, ni ka bari ranar alkiyama zan ɗauke ma wannan azaba. Kahiri ɗan girman kai. Sai kuma ya yadda, amma sai ya kawo raƙumi 10 ya bashi.
Ya ce to zan baka tufaya. Shikenan sai ya zan bayan kwana biyu sai ya to yaya batun tufaya kuɗi na? Ya ce ai ba ni ba kuɗi, iyaka dai na kafirce Muhammadu, amma ban baka tufaya, ka ci gaba da wuri. To shi na Allah ya ce, la ilaha illallah. Shi na Allah madaukakin sarki ya ce a'a, afaraita allazi tawalla, ko kana baka bani labari, ko kana ganin wato ka san allazi wannan tawalla da ya juya anil imani gabarin imani, shine Walidul Mugira, ai irtar da ya ridda, lamma ayyara bihi, ko da ma uyyara sanda aka aibanta bihi gare shi, aka aibanta shi aka ce kai ka zan yaron Muhammadu. Lamma uyyara bihi sanda aka ainihin aibanta bihi da shi, aka ce mai kai ka zan yaron Muhammadu, sanda aka aibanta shi. Wa qala sai ya ce kai ba magana yarantar Muhammadu ta ba, inni kashitu iqab Allah, ni ina tsoron azabar Allah ne. Don haka wannan da ya zo ya aibanta shi ɗin nan, ya ce mai ka lalace, ka zan yaron gidan Muhammadu. Fa ban mana lahu wato mu'ayyiru, al mu'ayyiru mai aibanta wannan, wannan maza ya lamunce lahu gare shi, ay ya hamila anhu azaban lahi, zai ɗauke mai shi, ɗauke mai lamunce mai cewa zai ɗauke mai azabar Allah in raja'a ila shirki, in ya komo ga kafircinsa. Sannan kuma da sharaɗin wa da'ahu min malihi kaza, ma'ana ya bashi daga dukiya ta ya yanka. Mahi yawan malamai sun tafi cewa ya ce sai ka ba da raƙumi 100. Farja sai ya komo ya ridda, wa da qalilan sai ya ba da kaɗan na ba duka ba, min almalil musamma ga cikin dukiyar da aka ambata, shine ya bashi raƙumi 10 ga sauran wata riwayoyi na malamai suka tafi, sai ya bashi raƙumi 10, wa aka da sai ya riƙe saura ya hana saura, mana albaki sai ya hana saura. Makuzun shi aka daɗin nan, makuzun wanda aka riko na min alkudiyati, daga kudiyatu, wahi abin da aka ce ma kudiyatu allon sulbata, wato ƙasa mai tsananin ƙarfi busassa mai tauri, ka sakaratu ka mafalale, ka sakarati ka mafalale, tamna'u hafir albi'i, da kana mai gidan rijiya, idza wasala ila iya sadu gare ta min alhabar, tana hana shi gidan rijiyar nan. Me aka ce mata da Hausa? Kudetu aka ce mata da Hausa wa wanda mai gidan rijiya tura, ya tura aka ce mata, a ce ya ci tura. Shi yasa aka ce ita gidan rijiya tana cikin abin da ba a jinga, ju'uli akai, ju'uli ne. Don ran da ka kai ga ruwa kaza za a baka. Don mi? Don ba a san san za a kai ga ruwa ba. Ana iya fara gidan nan a kai ga ainihin fa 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 aka ce mata, ana fara gidan nan a kai ga fa. To in an kai gare ta fa, to magana ta lalace, dole sai an canza wuri don ba ta buguwa. Ko da ke suna da injina ko in na mota na suna da wani abin da in su kai ga irin ta suna sa wata bida za su shirye sai su ɗaura wata macini da kai wadda su ta daka, su ta daka, amma ko da haka nan sai an wahala saboda an ci gaba. Amma in ba haka nan ba da in masu irin gidan nan da ta abubuwan da, to sai dai a bar wurin a koma wani, amma ba a kai gar wannan wurin, shi kenan ta tare. To irin haka nan ya za a wafa. Ya ce a inda hu ilmul gaibu, shi wanga wanda ya ce maka shina ɗaukake maka azabar Allah, a inda hu ilmul gaibi, shin shina da wato sanin abin da a cikin lawar mawudu, wa huwa alhadi, wa huwa kuma yara shi shina sani, shina shaida, ko ya alamu shina sani min jumlati daga jumlarsa, shina sanin anna gairahu, shi kenan Ibnu Magida, wa huwa shi Ibnu Magida nan shi yara, shin wai ko shina sanin min jumlati a cikin jumlarsa cewa anna gairahu, cewa waninsa ya tahammalu anhu azabal akhirah, shi shina ganin wanda ya ɗauke mai azabal lahira shina iyawa? La, shi ya ansa ba shi iyawa, ba ma iya ɗauke mai azabar lahira sai Allah. Wa huwa walidu, mala ya ce shine Walidu bin Mugira dan Mugira, aw gairuhu ko waninsa bisa ga ruwayoyin malamai. Wa jumlatu a inda hu da jumla ta a inda hu ilmul ghaibi al maf'ul sani, ita ce maf'uli na biyu li ra'ayta ga ra'ayta can, ma'ana akabirni a inda hu ilmul ghaibi, ba ni labari am ba haka ba, bal ba haka ba. Wato wannan jahilin Lan yunabba bima fi suhufi Musa, ai ba a bashi labarin ko baka ja ta ba.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Yace man Allah ya ce an ba haka ba, bar ba haka ba, lan yunabba, wannan jahilin ba a bashi labari ba, ai ba a sanar da shi ba, bima fi suhufi Musa, da abin da a cikin wato littafan Annabi Musa, asfarin Taurati, littattafin da na Taura, aw suhufi qablaha, ko littafai na gabaninta. Don da ma shi wannan ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, ya ce mai ya Rasulullahi, littafai shin samawiya guda nawa? Da ce mai guda 104 ne, guda wato 10 ga Nabi Adam, guda 20 ga Nabi Adam, guda 10 ga Annabi Adam, guda 50 ga Annabi Shisu, guda 30 ga Annabi Idrisu, guda 10 ga Annabi Ibrahim. Nawa kenan? Guda 100 kenan. Guda 10 ga Annabi Adam, guda 50 ga Annabi Shisu, guda 30 ga Annabi Idrisu a hannu, guda 10 ga Annabi Ibrahim. Nawa kenan? 100 kenan. To sannan da Alƙur'ani da Attaura da Linjila da Zabura, kaga yan haɗa su nawa kenan? Manzo Allah ce mai 104 ne, 104 da waɗannan littattafai. To shi na wasu Ibrahima da kuma ainihin littattafan nan na Annabi Ibrahim su ne guda 10. Allazi Ibrahim nan wafa, da ya cika, tammama, da ya cika ma umira bihi, abin da aka hore shi da shi. Nahau, ga misalin, wa iz ibtala Ibrahim bi kalimati rabbuhu bi kalimatin fa atamma ko shina daga cikin abubuwan da ya cika, wato sanda Allah madaukakin sarki, wato ubangijin Annabi Ibrahim, ya jarabe Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalimomi, fa atammahunna, Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalimomi. Waɗannan kalimomin ayi maganganu a cikin su. Malamai wasu ce a waɗannan ainihin kalimatu da aka ce, wasu ce wato wasu abubuwa na guda 30, ana ce musu sihamul Islam, ana guda 30, guda 10 wato suna cikin Suratu Tauba, at-ta'ibuna nan, abiduna, Hamiduna, sa'ihuna, Arraki'una, As-sajiduna, Ad-damiruna Bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar Wal hafizuna hududillah wal to har dai guda 10 ɗin nan.
Hamiduna. Raki'una. Sajiduna. Lamiruna. Bil ma'ruf. Wal hafizuna.
Waɗannan su ne guda 10 a cikin Suratul Tauba. Waɗannan su ne 10 na farko. Sannan guda 10 a cikin Suratul Ahzabi, inda Allah ka cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sa'imina, har zuwa ƙarshe, wa zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. An ce su kuma 10, waɗannan kalmomi guda 10, kaga ya hada da waɗancan nawa kenan? Guda 20. Sannan da kuma farkon Suratul Mu'minina, inda Allah ka ce qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, har zuwa su ma aya 10. To waɗannan an ce su a kalmomin ga wani ƙauli. Wani ƙauli an ka ce a'a, waɗannan kalmomin da ya cika su, an ce shi na waɗannan kalmomin ya kasance duk sanda ya waye gari ko ya marce shi na karanta waɗannan kalmomin da Allah ya jarabe da su, da aka hore da cika su, shine kowace sahiya da kowace marce shi na faɗin subhanallahi hina tumsuna wa hina tusirun, har zuwa ƙarshen ayat. Da sahi shi na faɗi, da marce shi na faɗi. Wannan an ce su ne kalmomin. An ce a'a, wa Ibrahim allazi wafa, to shi ne an ce su ne idibtala Ibrahim wato rabbuhu bi kalimati wa atamuhunna. To waɗannan su ne da farko. Sannan wa bayani da bayanin wato wa bayanu bayanin ma da aka ce wato ma umira ɗin nan ma, to wa bayanin ma ɗin nan, ma umira ɗin nan, shi na daga cikin su Allah taziru wazratun wizra ukhra. Shi ne kamin Annabi Ibrahim Annabawan da suka gabata, wato su idan mutum ya kashe mutum da ɗan Allah ya ƙaddarci ‘yan uwa ne suka ga ɗan uwa wanda ya kashe suka kashe shi, shi ke na hukunci ya ƙare. An zauna wata rana cikin jahiliya, wani ya kashe wani cikin wata ƙabila, an ka zo an ka zauna ana mitin don a san wanda za a yi kan fitina ta tashi. Ana cikin mitin sai ɗan uwan wacce sai ya kashe wancan ɗan uwa. Shi na wata mata ana ce mata Jahizatu, sai ta zo ta iske mata ta ce, kai ku tashi, mutum ya ƙare. Mi ai ya kashe ɗan uwa, shi wancan ya kashe ɗan uwan wannan. Sai suka ce an Jahizatu qawla kulli khadibin, magana ta ƙare kenan. To wannan wato misali na da aka bugawa. To amma sai Annabi Ibrahimu shi kan cikin ainihin hukunce-hukunce ne ya ce ko alama daga ran nan kar a koma, shi kan ga shari'a kar a koma. Ya ce ai Allah ta zirwa zatun wuzar uku ne waziratun karanta.
ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Ya ce Allah ta zirwa waziratun shi ne wata, wato waziratun wata mai laihi, rai mai laihi, Allah ta ziru wato wanda ba ta ɗaukake wa wuzura nauyin ukura wata rai mara ita yi laihi, wata ita aikata aiki na mummuna, to wata ba ta ɗauka nauyin wannan aikin, ba a rubuta mata zunubi ne. Wannan ayat sai da Aisha da ita ta taka jaye da su Abdullahi ɗan Abbas, a ce wanda suka yi manzo Allah ya ce shege ba shiga aljanna. Ta ce ita tana mamakin a ce annabi ya faɗi wagga magana, alhalin ta ji annabi ya ce Allah ya ce wa Allah ta ziru waziratu wizra ukura. To ya za a yi shege mi Allah ya yi ne? Ai bai da laifi, uwa ta ita ta tai laifi, saboda haka bai yi wa aza mai zunubinta. Ga gane ko ita da wannan aya ta kan hujja cewa a'a, ita gare ta shege bai da laifi, amma su gare su cewa annabi ya ce shege ba shi shiga aljanna, saboda ainihin shi shegen asalinsa ruwan nan nashi ruwan haramun na, saboda haka ba shiga aljanna, shi najasa ne. Saboda haka wasu suko malamai kamar sufaye sun ce ba wai shege ɗaya ba, shege bai shiga aljanna, in ya haida bai shiga aljanna, jika ne bai shiga aljanna, kama kuɗi ne bai shiga aljanna, tankaɗe haɓi ne bai shiga aljanna, sai an haihi jika 40, sannan na da bakin 40 zuwa gaba sannan jini ya dawo, ko da za su shiga aljanna. Shi ɗaya shiga ta kaci, amma duk wanda gada ya haifa ko wani na haihuwa ɗa, na auren ɗa, aure na mata, aure na sunna ya haihu, wanga shi aure mata, aure na sunna shi haihu, amma duk abin da suka haifa ɗin nan wai bai shiga aljanna sai bayan shege, sai bayan 40. Su gare su, su ko su baye na Allah. Shi ko Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu dama shi na karɓa inda aka karɓa, shi na tajalli gidan tajalli, jikan manzon Allah ya ce a ko alama ya ce shege, shege in Allah ya kaddarci an ka samu shege, idan ya bi mutumin Allah, ya samu jagora na Allah, ya bi malami mutumin kirki ya koya mai addini, ya ba shi dariƙa istighfari da salatu annabi la ilaha illallah, sat zai shiga aljanna shi sa wannan. An dai maganganu da dama akan wannan. Malam ya ce ilaka zuwa ƙarshen magana. Wato shi ko wai shi na daga cikin bayanin abubuwan da sai a cikin littafin Annabi Ibrahim. Wa in ɗin nan ɗin, wa an an ɗin nan da aka ce mukaffafatun min saqilati, wato wanda aka sauƙaƙa ta daga barin nauyi a ce mata anna, ai abin da an ma'ana annahu ya da al'amari shike, la tahmilu nafsun zamba gaira nafsun, wata rai duk la tahmilu ba ta ɗauke, da ba ta ɗauka zamba zunubin gaira a watanta. Ka gani hujja Aisha, ita hujjarta ayarta, hujjar ta ko ta kai hujja ai ko sai mu yi amfani da ita. Hujjarta ta kai hujja. Wai wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ai annahu ya da al'amari shike laysa lil insani illa ma sa'a. Allahu akbar.
Kai, bari da hannun nan. Bari da hannun nan. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wa an ay annahu yadda al'amari shike, laysa lil insani illa ma sa'a. Illa ma sa'a, in banda abin da mutum ya aikata, laysa bai zama ba lil insani ga mutum. Kaga magana Aisha ta ƙara fitowa ko? In ba abin shi shege shi ya aikata sabo, a kaddarta shi yayi sabo, ba shi yayi ba, ya san sanda aka yi, bai sani ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kaga don haka ita gare ta hujjarta abin karɓa ce, ko ba haka ba? Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Allah shaida da shi, ya ce idza qala Allahu sam'an wa da'atan, wa idza qala Rasulu sam'an wa da'atan, wa idza qala gairuhuma wa hum rijalun wa nahnu rijalun. Yace in dai annabi ya faɗi, in dai Allah ya ce, to magana ta ƙare. Haka dai in annabi ya faɗi mun yadda. Yace amma in wani ya faɗi, to su maza na, mu maza na. Kowa shi taho shi faɗi inda ya dogara da abin da an ra'ayi ne. Da abin da an ra'ayi ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a min khairin, na alkhairi, wa laysa lahu min sa'i ghairi, wato alkabari, alkhairi, wato wa laysa lahu min sa'i aikin gairi waninsa, alkhairi na alkhairi, kai shay'un ga can ba ko shay'un wani abu min sa'i na aikin gairi waninsa, alkhairi na alkhairi, wa laysa bai zama ba lahu gare shi. Amma ga wanda suka yi ta irin wannan tafiya, malaman mu su kan kamar Shehu Islam ya ce ko alama a aikin wani na amfanin wani, aikin wani yana amfanin wani. Aisha radiyallahu, ya buga misali da Aisha, ya ce Aisha radiyallahu anha tana yin abubuwa da yawa na alheri, tana yin sadaka da abubuwa na alheri. Ta ce niyabatan an Ibnu an akiha Abdurrahman, ta ba da abu hadiya, ta ce ta ba su lada a kai ga ɗan uwanta Abdurrahman ɗan Abubakar. Aisha kenan. Sannan ta ce Aisha ta kasance tana li'itikafi a cikin watan azumi gaba ɗaya, ta je ta yi li'itikafi kwanan nan 10, in ta ƙare niyyarta ladan na a kai ga Abdurrahman ɗan uwanta. Wannan ya gudana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance waton shina zowa a ce mutum ya rasu, amma in ya zo sai ya tambaya akwai ba ana bi ne bashi? In ya ce ana bi ne bashi, sai ce to shi bai mai sallah sai an biya bashi. Da yawa an samu irin su Ali ibn Abi Talib sun sha biya mutane bashi a musu sallah. Don Allah, aikin wani bai biya, bai amfana ga wani ba, ya amfana. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wannan ya zo a cikin bayani da yawa na ainihin malamai. Akwai daga cikinsu aya ta musamman, wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ko in ji Allah. Idan mutane suka zo mutanen kirki, ‘ya'yansu suna musulmi amma bai su yi aiki mai kyau irin nasu ba, ranar alkiyama Allah na sa su shigar da su aljanna. Kuma waɗancan aikin su bai kai ba, sai su shigar da shi aljanna. Don Allah ba su taimake su ba. Sannan ana tsayawa a cikin sirrul kayala, Allah maɗaukakin sarki a wa mutum hisabi, ko da aka yi hisabi a auna aiki ne saura abu guda, saura kyakkyawan aiki guda, shi shiga aljanna. Amma kuma in babu aikin nan mai kyau sai an tai da shi wuta. Sai wani shi ko an ka auna nashi, shi ko bai da komai sai aiki guda, shi ɗaya gare ce to abin da za a yi, ya ce to kar a yi biyu, wani shi ta wuta in ta wuta, wannan aikin nawa guda a cika mai shi ta aljanna, ni a bari in ta wuta. Da aka yi mai haka nan Allah ya ce to da shi da wancan duk ya gafarta musu ta aljanna. In Allah ya ce duk na gafarta musu ta. Akwai daga cikinsu, akwai hadisai Akwai hadisin da Annabi ya ce, "Iza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min salasin." Idan ɗan Adamu ya mutu, dukkan ayyuka ne na alheri sun yanku sai abu uku kawai. To abu uku nan shina daga cikinsu, wato ilmuhu yuntafa bihi, ilmin da ya bari ana amfani da shi. Idan ya bari ana amfani da shi, duk sanda wani ya karanta suwa, abin da aka ba wannan lada, in an ba shi lada 10, wancan da ya rasu ana ba shi lada 10. Don Allah bai amfani da aikin wani ba? Ai ya amfani da aikin wani ko? Ya amfani da aikin wani. To haka nan kuma idan mutum ya mutu, an waladun salihun ya da'u lahu, ko ya bar ɗa mutumin kirki, ya da'u lahu, yana yin addu'a gare shi. Ashe kaga addu'a bayan Allah, addu'a tana saduwa da bayan Allah, kuma a gafarta musu akan addu'a. Don Allah aiki wani bai amfani wani ba? Ya amfani. Da yawa mutum ka mutuwa bai da aiki mai kyau ko guda, amma cikin ikon Allah ana mai addu'a yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai a waye gari bai da zunubi ko guda. Duk aikin addu'o'in da aka yi masu yayi zunubai ne sun cika mai mizani da aikin ƙwarai. Ya zo a cikin wani hadisi, wato ya zo a cikin wani hadisi cewa wani bawa Allah, Allah ya mai cikawa. Bayan Allah ya mai cikawa, sai Allah ya sa ɗa ne mafarki nai, sai gane shi cikin mugun hali, cikin kamar da bai so, cikin halin da bai so. Bayan an yi kwanaki sai sake gani ne cikin kyaukyawan hali, kyaukyawan kama. To shi na sai Allah ya sa ya yi mafarkinsa. Da ya mafarkinsa cikin kyaukyawan kama, ya ce, "Baba, na ji tsoro." Ya ce, "Mi ya faru?" Ya ce, "Ai na yi mafarkinka lokaci kaza, na gane ka kana cikin mugun hali, amma kuma yanzu gashi na gane ka, Allah ya tsara ka, kana cikin kwanciyar hankali." Ce, "Eh, gaskiya ne." Ya ce, "Wani mutum ya biyo makabarta gada aka rufe ni, sai karanta qul huwallahu ahad marra ɗaya, ya ba da ladar su ga waɗanda a cikin makabarta. Ni na samu ɗigon kan mai ruwan nan, Allah ya gafarta min." Kaga wannan, don Allah aikin wani bai amfani wani ba. Akwai daga cikinsu da yawa, akwai wani bawan Allah ana ce mai Shehu Taqiyuddin Abul Abbasi Ahmad ibn Taymiyyah ɗin nan, lokaci ana ji wa mallami Wahabawa Ibn Taymiyyah. To ya dama shi malami ko ya karkace ga wata aƙida, idan ya zo da aƙida wadda shari'a ta yarda da ita, ana amfani da ita, ana amfani da ita, duk da musulmi ne. To shi Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya kudurta cewa wai mutum bai aiki da amfani aikin kowa sai aiki ne, ya ce hakika ya keta ijma'in malaman sunna, ya keta abin da aka ijma'i a kansa, ba ijma'i ba ha a hadisu, ya keta ijma'i. Ya ce su kan wannan magana ƙarya ce bisa ga huskoki da yawa. Ya ce babban huska daga cikinsu, wato mutum idan ya mutu, wato shi na amfani da addu'ar waninsa. Kaga addu'ar waninsa ya yi mai, Allah ya gafarta mai. Ya ce wa huwa intifa'un bi amalil ghairi, ai amfani ne da ake wani ko? Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko? Saniyuha, na biyu ɗinsu, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama yana ceto li ahlil mawqifi fil hisabi. An tsaya wurin hisabi ranar alkiyama, manzo Allah zai ceto gare su, kuma ya cece su, kuma Allah baya ceton su. Sannan kuma manzo Allah na ceto ga mutane yan aljanna, shi shigar da su aljanna. Sannan manzo Allah yana ceto ga mutane ahlul kaba'iri, wato masu manya-manyan zunubi, laihinsu ya yi yawa, ya kai su wuta. Amma manzo Allah sallama sai ya cece su, a hishe su da cikin wuta, a sa su aljanna. Bai yi amfani da aikin wani ba. Ya ce na huɗu, mala'iku suna yin addu'a, suna neman gafara ga waɗanda a cikin ƙasa. Wal mala'iku ko wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim ko wa yastaghfiruna liman fil ardi, suna neman gafara ga waɗanda a cikin ƙasa. Kaga wannan ya ce ai amfani da aikin wani ko? Ya ce na biyar, Hakika Allah madaukakin sarki yana hidda mutane wato daga cikin wuta, kuma daga cikin su yana hidda wanda bai taɓa yin aiki mai kyau ba ko guda da ɗai. Allah ya diba, ya diba, bai da aiki ko guda, amma ya mutu da imani. To amma saboda tsintsar rahama Allah, Allah ya ci ta cikin wuta ya sa shi aljanna, ya sa cikin aljanna. Waɗanda dukansu aikin wani na. An lura, ya ce na shidda kuma, wato ƴaƴan muminai suna shiga aljanna bi amali aba'ihim, can wacce magana da ta aya, wa ma allannahu min amalin min shay'in.
والذين آمنوا.
Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin nalhaqana Bihim zurriyyatuhum.
بهم.
Ka gani, inji Allah, nalhaqana bihim zurriyyatihim wa ma alamnahum min amalihim min shay'in, inji Allah. Kaga wannan kenan, muminai suna shiga aljanna da aikin uwayensu. Sun yi aiki bai kai shiga aljanna ba, amma uwayensu sun yi, sai Allah ya sa su aljanna. Wato wannan kenan. Na bakwai, Allah da kai ya ce a cikin kissar wasu ya gulamai ne nan, al-yatimai ne, a cikin kissar can ta al-gulamai da yatimai ne nan. To kaga wannan kuma ta nuna wani ya amfani da aikin wani. Waɗanda aka ce wa kana abuhu wa saliha, to shi ma Allah ya amfani da aikin wani. Sannan na takwas, mai wanda an mamaci yana amfani da sadaka da aka yi zuwa gare shi, kamar wanda mun ba misali, Aisha tana ba da abu sadaka, ta ce ta ba su sadaka, lada a kai ma dan uwanta Abdurrahman. Sannan na nawa muke?
Na 10.
To wato wannan kuma, sannan haka nan da ɗiyautawa, mutum bawa na a sai shi da kuɗi a ɗiyauta saboda Allah. Wannan ya zo da nassin sunna da ijma'in malaman sunna. Na tara ɗinsu, sannan annal hajjal mawruda, wato hajji wanda an ka farlanta, yasqutu anil mayyiti, yana faɗo ga mamaci bi hajji walihi anhu bi nassin sunna, nassin sunna. Wani ya zo ce manzon Allah, ubana ya mutu bai yi hajji ba ya Rasulullahi, hal ahujju anhu? Manzon Allah ce ka je kai mai hajji, ka je kai mai hajji ne ya mata ranu. Kaga aikin wani na ba shi yayi ba, shi yayi. Wato haka nan Ashura na 10 ɗinsu, annal hajjal wato manzura aw sirru manzura. Kaga nan ya hito da abin da masaban Malikiya ta tayi, cewa idan mutum ya mutu ana biya mai azumi in ya bari, ba na farilla ba, na farilla amma na alwashi. Amma idan mutum ya fara azumin Ramalana, ya azumi 15 ya rasu, ɗa ne mai ranka mai su. Amma idan ya yi alwashi zai yi azumi kaza saboda Allah, Allah ya sa ya fara ɗai saura tara, misali ya kudu ta 10, sai Allah ya mai cikawa, to ɗa ne shina ranka, shina yi mai azumin nan ne ya mata ranu bisa ga nassin sunna. Ya ce haji wanda mutum ya yi alwashi shi tai bai tai ba, ɗa ne ya isan mai, ko azumi wanda ya yi alwashi zai yi bai yi ba, to yasqutu almayiti bi amal gairihi, shina faɗuwa ga mamaci saboda aikin waninsa, shi ma bi nassu sunnati. Waɗannan dukan wayar intifa'u bi amalil gairi. Hadi asharaha, na 11 su, almadinu mai bashi, adimta na sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hadu min salati ga sallah alaihi gari hatta quliya daidu, har aka biya, hatta qala daidu Abu Qatada al-Ansari, har Abu Qatada al-Ansari ya biya mai bashi ne. Da ya biya bashi nan, manzo Allah ya mai sallah. Akwai wani hadisi shi ma Ali ibn Abi Talib ya biya, manzo Allah ya mai sallah. An lura, gashi ma na ya kawo wakala dainul ukura, kuma Ali ibn Abi Talib shi ma manzo Allah ya mai sallah. Wanda huwa bi salatin nabi, sai ya amfani sallar annabi, wa huwa bi amalin gaibi ka ila akir ma qala. Duk dai waɗanga wato da muka karanta hujjoji na cewa wani na amfani da aikin wani. San mala ya ce to in an ka ɗauki haka, za a ba da ansa cewa annal ayata mamsukata, cewa aya dai shafa fati wa amma waradafa ya tuko bi anna cewa kabarun. To in an ce kabarun, in dai labari ce, wal akbaru la tusaku. Wato labari duk inda an ka ce labari na ko in shayi a cikin Alqur'ani, to wannan ba a nuskar su. To duk da ba a nuskar sa, to za a ɗauki wani abu cewa ashe wanda bai aiki amfani da aikin wani shine kafiri. Kafiri bai amfani da aikin waninsa.
Annal murada bil insani ɗin nan alkafiru, kafiri shine kafiri. To wannan shi a ka'ida ga wannan an lura don cewa magana in an ɗauki cewa wancan magana a cikin shari'a Annabi Musa da shari'a Annabi Ibrahim ba shari'a mu ba ta. An laysa lil insani illa do ga ko wa an laysa lil insani illa ma sa'a shari'a mu ce. Amma waɗancan in an ɗauki cewa kalmomin da aka ainihin zo da su a cikin littafin Annabi Ibrahim, to ba cikin shari'a muna ba, shari'a ta ba ta muta ba. To amma mu cikin shari'ar mu wannan take. To da haka duk cikin shari'ar mu ta, to wa an laysa lil insani ɗin nan, al insani ɗin nan al kafir, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da ainihin wato ka zamowa ga kafiri wanda za a yi amfane shi illa ma sa'a an nafsihi, sai abin da ya aikata da kansa. In ya aiki don kansa ya gyara, to shi ka amfaninsa, amma ba na wani ba. Aikin wani bai amfanin kahiri. Ina fata an gane wannan. Da aikin wani na amfanin kahiri, da annabi ya ceto Abu Ɗalibi, ko ba haka ba? Iza nafa'at qurba faqad fihi ma rada ko Abu Ɗalibin ammun nabi wa tarihi. Abu Ɗalibin ammun nabi wa tarihi. Abu Ɗalibin ammin manzon Allah na, tarihu shi kuma ammin Annabi Ibrahim na ga kauli mutamadi, da sun ceto su. Saboda haka aikin mutum, aikin wani bai amfanin kahiri in ya tai lahira. Allah ya sa mu ji alheri. In sai mu Allah shi ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu Dar Salam haka nan. Allah ka gwada muna mu wa junan mu barka. Allah ka kiyaye muna imanin mu. Allah ka kiyaye muna addinin mu. Allah ka kiyaye muna musuluncin mu. Allah ka kiyaye muna ƙasar mu. Allah ka kiyaye muna jihar mu. Allah ka kiyaye muna garin mu. Allah ka kiyaye muna shiyan mu. Allah ka kiyaye muna gidajen mu. Allah ka kiyaye muna ƴaƴan mu. Allah ka kiyaye muna iyalan mu. Allah ka kiyaye muna dukiyar mu. Allah ka kiyaye muna ƙaddarar mu. Don alfarma annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma ya zo zai wuce. Ubangiji Allah ka sa shi wuce da zunubanmu duka. Allah muna roƙonka, Allah ka sa shi wuce da zunubanmu. Allah ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah ka yi mu da arzikin dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah duk abin da aka nema na alheri cikin watan ga, Allah ka muna arzikin samu ne. Ubangiji muna roƙonka dukkan kurakuranmu na bayyane da na ɓoye da na ganganci da na kuskure, Allah da na zahiri da na baɗini, Allah muna roƙonka duk Allah ka yahe mu da shi. Allah ka yahe mu kurakuranmu. Allah ka yahe mu kurakuranmu. Allah ka yahe mu kurakuranmu. Allah don alfarma Annabi Muhammadu. Allah dukkan muna da muka taru, Allah ka biya mu bukatunmu. Allah ka tsare mu ka tsare muna wannan ƙasa tamu. Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya cikin ta. Shugabannin gari ka zaɓan muna, Allah mun gode maka. Ubangiji Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya da su. Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka shirye su. Allah ka kama hannunsu ka aza su ga abin da zai amfane su, su amfani jama'a don alfarma Annabi Muhammadu. Ya Allah muna roƙonka fitinnu da musibu da a cikin wannan ƙasa tamu Allah ka muna maganin su. Wannan matsala ta yunwa da tashin awo da a cikin ƙasar mu Allah ka muna maganin sa. Allah ka muna maganin sa. Allah ka muna maganin sa don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah muna roƙonka dukan damuwa Allah ka yahe muna ita. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, musamman babban masoyinmu wanda dama jiya na faɗi jiya a nace da Allah ya sa shi na nan da yanzu shi na nan. To yanzu gashi yana dawowa ko gida na bai biya ba daga airport sai na nan. Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Allah shi ƙara mai lafiya. Allah shi ƙara mai lafiya. Allah shi bashi farin ciki. Allah shi kure mai baƙin ciki ne zahiran wa batinan. Wannan jaraba da Allah ya mai, Allah ya ci sa ta zama taki gare shi. Ubangiji Allah ta zama kafara gare shi. Don alfarma Annabi Muhammadu. Allah muna roƙonka, Allah mun gode maka da ka kai shi lafiya ya dawo lafiya kuma mun ga alamar lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya. Duk ƴan uwanmu da ba su da lafiya irin su babana Sarkin Kudu, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. In su irin su Alhaji Ibrahim, ya Allah ka ba su lafiya. Dukkan dai sauran ƴan uwa da ba su da lafiya, Allah, waɗanda faɗi da waɗanda ban faɗi ba, Ubangiji Allah dukkan su Allah ka ba su lafiya. Allah mu da adda lafiya ka ƙara muna. Allah ka ƙara muna. Allah ka ƙara muna. Allah muna roƙonka Allah ka shirye muna da ƴaƴanmu, ƴaƴanmu na bashari da ƴaƴanmu na ruhi, su ne almajirai duka, Allah ka shirya muna su. Allah ka shirya muna su. Masu neman ilimi na addini da na zamani, shine ilimin sana'a, Ubangiji muna roƙonka Allah ka ba su ilimi. Allah ka ba su ilimi. Allah ka ba su ganewa. Allah ka yi musu mafita. Allah ka ba su hikima. Allah ka ba su wasaba don alfarma Annabi Muhammadu. Allah duk inda sun ka shiga, Allah ka ba su nasara ga neman ilimin su. Allah ka yi musu albarka, ka ba su nasara. Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka tsare mu da ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi. Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka tsare mu su. Allah ka tsare mu na zamanin mu, ka tsare musu nasu. Allah ka tsare mu zamanin mu, ka tsare musu nasu. Allah ƴan uwa waɗanda suka kawo sadakoki, waɗanda suka ce ai musu addu'a, Allah muna roƙonka dukkan su Allah ka biya bukatunsu. Waɗanda suka taimaka muna ga wannan aikin na alheri, duk inda suke Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu. Ubangiji muna roƙonka Allah ka yaye musu damuwa. Allah ka yaye musu bakin ciki. Allah ka yaye musu kowace irin damuwa, ka yaye musu bakin ciki. Allah duk abin da a gurin su na alheri Allah ya sa su ci musu. Duk abin da suka ji tsoro na sharri Allah ka kare su. Allah ka yi musu kariya da kariyarka. Allah ka biya bukatu da biyan bukatarka. Allah ka yi musu tsari da tsarinka don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka da ruwan bayan ka wanda idan ka dube su ka kwanta. Allah muna roƙonka halin da muke ciki Allah ka yaye mu da damuwar mu. Allah dukkan mu da muka taru nan Allah ka sani muna da buƙata ɗaya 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 mu. Muna da buƙatar mu ta game. Allah dukkan muka biya mu da bukatun mu ɗaya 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 da na game. Allah ka biya mu da su gaba ɗaya. Muna da bukatu waɗanda mu mun san su, ka san su. Muna da waɗanda a bukatun mu na kai ka san su, ba mu san su ba. Allah dukkan su ka game ka biya mu don alhurma Annabi Muhammadu. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwa da su ƴan uwanmu ka biya bukatunsu. Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu. Bayan ka ƴan uwa da suka ce mu musu addu'a duk inda suke, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, na cikin gida da na waje, Allah duk inda suke, Ubangiji Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da suna alheri Allah ka biya muna. Na sharri Allah ka juya ka bai su alheri ka biya muna. Don alfarman Annabi Muhammadu, don kadarin Annabi Muhammadu, don matsayin Annabi Muhammadu, don soyayya ka da Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani mai tsarki, don girman da saukar da Alqur'ani, don girman wanda aka saukar ma Alqur'ani, don girman bayin ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su shin ka kwanta, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Gabatar da tafsiri wanda za a yi a zawiyar Halifa gobe da maraice bayan sallah isha da ƙarfe 5. Sannan akwai wanda za a rufe shi ma gidan Sheikh Malam Umar Malisa da daddare ƙarfe 9. Sannan kuma shi ma na wannan masallaci gobe za a rufe shi ƙarfe 9 shi ma insha Allah.
Amma na gidan Halifa, na gidan Halifa da Shehu Malam Umar banda gobe.
Ranar Asabar, na wannan masallaci da gobe za a rufe. Insha Allah.
Nan gobe Juma'a.
Gobe Juma'a nan za a rufe. 9:30 zuwa 10. Na gidan Halifa ranar Asabar. Ƙarfe 5 Zuwa 6.
zuwa 6.
Sannan gidan Malam Umar Malisa
Ƙarfe 9 zuwa 10. Sannan yau akwai ka zo.